بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasin mu na 14 a cikin littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam Abu Hamid Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Za mu tashi a inda yake magana akan wato malaman dukkan maganan da ya yi a cikin ilimi, ba yana nufin wannan maganan ya shafi ma'abuta ilimin ba ne, domin ya kawar da shubuha ko ya kawar da irin abin da za a iya zato da manya-manyan shahararrun malaman da aka sani, musamman al'a'immal mujtahidun fuqaha'ul amsar, waɗanda aka sani a cikin waɗannan mazhabobi irin su ma'abuta mazhabobi al-Imam Malik ibn Anas, al-Imam Abu Hanifa Nu'man, al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ya kara da al-Imam Sufyan al-Thawri, wanda shi ma ɗaya daga cikin ma'abuta mazhabobi ne, ko da yake mazhabansa ya yi karanci yanzu. To dai ya nuna cewa waɗannan a'imma ɗin dukansu suna cikin sinf na uku cikin asnaf ɗin da aka ambata a karatun baya, cewa akwai waɗanda suka fuskanci Allah subhanahu wataala ta hanyar ilimi mujarradan, da waɗanda suka fuskanci hanyar Allah subhanahu wataala ta hanyar aiki, da waɗanda suka fuskanci Allah subhanahu wataala ta hanyar ulumul akhira, wanda shine ulumul mu'amala, watan bayan samun ilimi na a wannan na zahiri da aka sani na fiqh da sauran fannoni, kuma suka karaɗe wannan ilimin, suka yi masa ado da tsoron Allah subhanahu wataala da nufan Allah subhanahu wataala cikin wannan ilimin, wanda shine yake kira ilmul mu'amala ko ilmul akhirah. Al-Imam al-Ghazali ya kawo su ma'aunai guda biyar wanda da su ne yake auna cewa mutum ya cika malami daga ulumul akhir, malami masanin al-ulumul akhirah ko daga cikin ma'abuta al-ulumul akhirah, idan wannan malamin ya zama mai bautan Allah ne, ya shahara da ibada, ya zama ya shahara da gudun duniya, ya zama ya shahara da sanin hanyoyin lahira din, watan ciwukan zuciya da hanyoyin magance cututtukan zuciya din, sannan kuma ya zama masani ne da masalih din ibad, watan abin da ya shafi ilimin fiqh din, mai zurfi ne ƙwarai a cikin wannan ilmomin, sannan kuma ya zama alamomi sun tabbata cewa lahira ya nufa, Allah subhanahu wataala ya nufa da wannan ilimin da ya yi na lahira. Wanda ya nuna cewa waɗannan a'imma da muka ambata gaba ɗayansu hanyar su kenan, layin su kenan, gwadaben su kenan. Ya fara da imaminsa, watan da yake shi al-Imam al-Ghazali malami ne wanda yake bin mazhaban Shafi'iyya, saboda haka da ya fara jera su sai kawo al-Imam Shafi'i a farko. Wannan yana nuna mana a'imma ɗin nan da kake ji wanda suka tumbatsa a ilimi, wanda samun irinsu a zamunan da suka biyo bayan su kusan mustahili ne, ba su fita daga cikin mazhabobi sun ce su ma sun isa su ɗauko daga Alƙur'ani da Sunna kamar yadda a'imman mazahib suka ɗauko daga Alƙur'ani da Sunna, hum rijalun wa nahnu rijal, duk da isansu matukan ƙurewa a cikin ijtihadi, amma dai har yanzu sun kasance sun ci gaba da ijtihadi fi itaril mazhabi tare da cikakken ala da suke da shi na cikwaran hukunci na ijtihadi da dukkan ma'anonin ijtihadi. Inda irin su al-Imam al-Ghazali za su dawwama suna riƙe da mazhaban su na Shafi'iyya, zaka sami kafin shi irin su Sulaiman ibn Khalaf al-Baji yana riƙe da mazhaban shi na Malikiya, irin su Ibn Abdul Barr Abu Umar yana riƙe da mazhaban shi na Malikiya, irin su al-Imam an-Nawawi suna riƙe da mazhaban su na Shafi'iyya, irin su Ibn Taymiyyah al-Harrani yana riƙe da mazhaban shi na Hanbaliya, irin su Ibn Daqiq al-Eid yana riƙe da mazhaban shi na Malikiya ko Shafi'iyya, domin kamar yadda muka sani Ibn Daqiq al-Eid ya nakalci Malikiya wajen mahaifinsa, ya an ce ya nakalci Shafi'iyya wajen malaminsa Al-Iz ibn Abdussalam. To haka dai duk irin waɗannan a'imman, irin su al-Imam al-Qurtubi yana nan riƙe da mazhabansa na Malikiya, irin su al-Imam Suyuti yana nan ba Shafi'ansa, irin su gasu nan duk manyan malamai, duk wanda zaka ambata wani wanda ya kai matukan tukewa, irin su Al-Qadi Iyad suna nan a cikin malikiyansu, ba su ce mun isa mun ijtihadi mutlaki dan haka mun watsar da mazhaba. To gaskiya ba abin da zaka sifanta mutumin da ya zo daga bayan su ya yi da'awan al-ijtihadul mutlaq da rashin bukatuwa zuwa ga mazhaba sai hauka, kuma dama an ce aljununu fununu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ya fara kamar yadda muka ce da malaminsa al-Imam Shafi'i, wanda ya kawo wato misalai da dama na ibadan al'imamu Shafi'i da kasancewar shi mutum mai yawan. Ya kawo kisan cewa al'imamu Shafi'i ya kasance yana raba daransa kashi uku: kashi na farko yana ware shi don ilimi, kashi na biyu yana ware shi don ibada, kashi na uku yana ware shi domin bacci. Watan yana raba daransa uku wannan a cikin wannan tsarin. Ya kawo kisansa cewa al'imamu Shafi'i ya kasance a cikin Ramadan yana sauke Alƙur'ani har sau 60, watan duk a kwana Ɗaya yana sauke Qur'ani akalla sau biyu kenan. Yana kawo kissansa shahararriya a cikin duk zuhudinsa da ibadansa, cewa yana cewa shi shekara 16 bai taɓa koshi ba, watan bai taɓa cin abinci har ya koshi ba, saboda koshi shi yake haifar da sha'awa, yake haifar da bacci, yake haifar da kasala da sauran duka irin waɗannan abubuwa. Ya nuna wara ɗinsa cikin ilimi da zurfin fiƙihunsa, inda ya ce wata rana an taɓa tambayansa, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin wata matsala ta ilimi, sai aka ga yayi shiru. Aka jima can baya, sai daga baya numfasa yake cewa ina tunani ne, ina tafakkuri in ga shin yin magana ne ya fi dacewa ya kusantar da ni da Allah a cikin wannan tambayin da aka yi mun, ko yin shiru ne zai fi kusantar da ni da Allah? Wanda yake tambaya aka yi masa a matsala ta fiqihu, amma dai wannan saboda a watan nufansa da Allah da rabbaniyansa, irin haka rayuwansa ya kasance. Ya shahara al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yarda, ya shahara ƙwarai daga wajensa cewa yana yawan faɗa idan yana tattaunawa na ilimi, wata abin da wasu za su kira jayayya da wani, to yakan riƙa cewa baya shiga cikin jayayya ko tattaunawa ko hiwar na ilimi da wani face sai ya tabbatar zuciyansa ta natsu cewa a gaskiyan kadai take so, yana son gaskiyan ya fito a bakinsa ko a bakin abokin maganarsa, duk inda ya fito zai yarda. Wani riwayan ma aka ce yakan ce ya fi son gaskiyan ya fito daga bakin abokin hiwar ɗinsa, ba riwaya ba, hiwar, abokin tattaunawansa, domin idan gaskiyan ta fito daga bakin abokin tattaunawansa, ya san shi in ya ji ba zai mukabara ba, in Allah ya yarda zai yarda, sabanin yana tsoron ta fito daga bakinsa wancan ya ƙi yarda, ya zama ba a amfana ba. To haka dai yana nuna mana girman himmansu da fuskantar da istigraqinsu cikin watan shuhudin Allah subhanahu wataala cikin dukkan abubuwan da suke yi, yasa suka zama haka. Allah ya kara musu yarda. Ya kawo kissansa tare da Sufyan ibn Uyayna. Wata rana an ce yana karanta wasu hadisai wanda suke magana cikin raqa'iq, cikin abubuwa na fiqihin zuciya, sai al-Imam Shafi'i ya shiɗe ya some. Aka gaya ma Sufyan ibn Uyayna, wannan hadisin da karanta fa Imam Shafi'i ya suma. Yace to in ya suma kuma in ya rasu ne, to mafi alkhairin mutanen zamaninsa ya rasu. Wata yana nuni dai Imam Shafi'i babu irinsa a cikin zamaninsa. Bayan ya kawo kisoshin al-Imam Shafi'i, ya kawo kuma kisoshi daga rayuwar al-Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra. Duk da yake kamar yadda muka ce al-Imam Shafi'i ya zo bayan su Imam Malik, almajirin Imam Malik ne, amma dai shi shine imamin sa, shi yasa ya fara kawo shi. In ba haka ba ma, shekaran da aka haifi al-Imam Shafi'i, a shekarar Abu Hanifa Nu'man ma ya rasu. Ya kawo kissan Imam Malik cewa kamar yadda muka sani shahararren kissosinsa, cewa matukan zai karantar da hadisi, baya karantar da hadisi, Allah ya kara masa yarda, sai ya shiga ya yi wanka, ya yi kwalliya, ya yi rawani, ya sa kwalli, ya yi shiga na watan saboda girmama hadisi. An ce galiban idan aka zo wajensa neman ilimi, a jariya takan fito ta tambayi bakin, kun zo ne ku yi tambaya a cikin karatu ko kun zo neman hadisi ne? Idan hadisi suka ce sun zo nema, to zai ce su jira ya shiga ya wanka tukuna, ya sanya sababbin kaya, ya ado, ya shirya sosai, sannan ya fito saboda girmama hadisin manzan Allah, ya fuhu tsiban, radiyallahu anhu wa arda. To Imamu Malik yana da darussa da dama a cikin ladabinsa ga hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin shahararriyar kissansa da Abdullahi ibn Mubarak, wanda ya ce wata rana Al-Imam Malik yana cikin karantar da su hadisi, kunama ta zo tana ta harbin Imam Malik har sai da ta harbe shi so 16. Amma Al-Imam Malik sai dai kawai aka ga yana zufa, launin sa yana komawa tsanwa tsanwa. Allah ya kara masa yarda, saboda soyayyansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmamawansa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasa ya motsa a dukkan wannan yanayin har sai bayan jama'a sun tashi gaba ɗaya, sannan aka zo aka tambaye shi, aka ce wai shi Abdullahi ibn Mubarak ya dawo yana tambayansa, wai me ya faru ne ɗazu abin da na gani? Ya ce wallahi kunama ce ta harbe da har sau 16, amma na kasa in motsa saboda matsayin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a waje na. Akwai kisan sama shahararriya wacce take cikin Ashifa, wannan da na faɗi ma tana cikin Ashifa ita ma. Akwai kisan sa shahararriya sananniya wanda ya faru tsakaninsa da Abdurrahman ibn Mahdi. Ya ce wata rana suna tafiya akan hanya haka da al-Imam Malik, sai ya tambayi al-Imam Malik a cikin wani hadisi, sai al-Imam Malik ya shure shi, ya ce da ina ganin ka da girma, ya ce duk girman da nake ganin ka da shi, a ce ka rasa yadda za ka tambayi ilimin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ana tafiya akan hanya. Ai hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ai tambaya akan sa ana kan hanya. Wannan dai duka yana nuna mana makanarsa cikin girmama lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da ta'alluki da shi sallallahu alaihi wasallama. Hadisansa da labaransa a cikin wannan abubuwa ne da sun isa a wallafa mujalladi a ciki. Yana daga cikin kisosinsa al-Imam Shafi'i wata rana yana cewa wata rana ya zo wajen Imam Malik ya ga wani Wata bagla a ɗaure a ƙofar gidan Imam Malik. Imam ya tambayi Imam Malik, wannan fa? Ya ce ga ta nan na baka. Ya ce a'a, wallahi kai kafi buƙata. Ya ce ai shi ba zai iya taka ƙasan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwance a cikinta da kofatan doki ba, ba zai iya taka ƙasan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwance a ciki da kofatan abin hawa ba. Dan haka shi yasa shi kawai dai ya ɗaure, amma ba zai iya hawa ba. Za a iya gane wannan inda za a ce misali mutum ya aje wata mota model ta zamani a ƙofar gidansa, sai wani ya zo ya tambaya akan ta, sai ya ce ya je ya bashi, alhali shi ba ya da wata, ita kenan masa. Amma saboda yanda suke saha'i, wanda kuma wannan shine ainihin ma'anin zuhudu, kamar yanda shi ma al-Imam Al-Ghazali ya dinga maimaitawa, zuhudu na hakika shine irin zuhudun su, su mallaki abin duniya su bayar da shi dan Allah bayan sun mallaka. Domin mutum baya zuhudu, zuhudu ba ta cika sai ka yi zuhudu daga abin da kake da shi, ba daga abin da baka da shi ba. Akwai shahararren kissansa wanda al-Imam Shafi'i yake kawowa cewa wata rana an kawo masa tambaya. Imam Shafi'i ya ce yana zaune, an zo masa da tambayoyi, Allah ya kara masa yadda, aka yi masa tambayoyi 48, duka yana cewa bai sani ba, bai sani ba, a cikin guda 32 daga ciki, sai guda 16 saragowa su ne kaɗai ya amsa. Ana tambaya me za a je a ce ma mutanen Khurasan wanda aka fito aka yanko fadfadun thumma fadfadun dan a izo wajen Imamu Darul Hijra, alimul Madina, wanda babu malami irinsa a wannan zamanin, amma kuma an zo ana tambayin sai yana cewa la adri. Ya ce ka je ka ce masu na ce ban sani ba. Wani riwaya malaman Masar, wani riwaya malaman Khurasan, muhimmi dai daga wani gari suka taso suka zo. To haka dai ya kawo kissoshin al-Imam Malik da dama wanda suke nuni da girman matsayinsa cikin nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan haka kuma ya je zuwa ga Imam Abu Hanifa Nu'man, wanda yake a jerin shekaru duka yana gabansu, duk da yake shi da al-Imam Malik kowannen su ya ɗauka daga kowanne. Shi yasa za ga wasu na sanya Imam Malik cikin malaman Abu Hanifa, wasu na sanya Abu Hanifa cikin malaman al-Imam Malik. A duk da dai mafi inganci shine al-Imam Abu Hanifa, duk da ya girmi al-Imam Malik a shekaru, amma dai ya yi riwaya daga wajen al-Imam Malik. A daga cikin kisosinsa masu darasi ƙwarai da gaske a ciki, an ce ya kasance a rayuwarsa yana tsayawa rabin dare. Wata yana cikin tafiya a hanya, sai ya ji wani mutum yana labarinsa, yana magana, sai yana cewa ga wannan mutumin nan wanda yake raye dare baya bacci. Ya ce daga nan sai al-Imam Abu Hanifa ya ce to ni kuwa ba zan yarda a riƙa yabona da abin daban da shi ba. Tun da ka ce ina raye dare gaba ɗaya, daga yanzu zan fara raye dare. Malamai suka ce ya shekaru da yawa, wasu ce har shekara 40 da alolan da ya sallan isha'i da ita yake sallan asuba. Wannan darasi ne mai girma. Mutane ya kamata kada a riƙa natsuwa da yabon da abin da ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhabi wa lahum adhabun alim. Da haka mutum a kar ya zama yana natsuwa daga yabon mutane, shi yafi kowa sanin kansa. Dan mutane sun yi mashi yabo da abin da bai sani ba, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, kada ka kama ni da abin da ba su sani ba, kuma ka yafe mu abin da kai ka sani, kada ka kama ni daga abin da suke faɗi, kuma ka yafe mun abin da kai ka sani su ba su sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana cewa al-mutashabbi'u bima laysa fihi kalabisi thawbay zuwa. Allah ya kare mu. Ya kawo kisoshi da dama na Abu Hanifa irin waɗannan da yawa dai, wanda shi ma al-Imam Abu Hanifa malamai sun yi littafai da yawa a cikin manaqib ɗinsa, kamar al-Imam Zahabi, kamar yadda muka sani, yayi shahararren littafin shi Manaqibul Imam Abi Hanifa wa tilmidaihi Abu Yusuf wa Muhammad ibn al-Hasan, ko Abi Yusuf wa Muhammad ibn al-Hasan, Muhammad ibn al-Hasan. A ciki akwai kissan shi da Ibn Mubarak wanda ta kama da wancan kissan na shi Abdullahi ibn Mubarak din da Imam Malik, wanda aka ce yana zaune maciji ya faɗo daga sama akan jikinsa, mutane suna zaune suna ɗaukan karatu a wajensa, duk aka watse, amma aka bar shi kaɗai yana zaune bai ko motsa ba. Aka tambaye shi, ya ce saboda girman ilimi a zuciyarsa ba zai iya motsa, iyaka dai ya kakkaɓe jikinsa kawai. Allah ya ƙara masa yarda, macijin ya sauka. A dukansu da kisosinsu na ibadansu Na zuhudinsu, na iliminsu da Allah subhanahu wa ta'ala, na saninsu da hanyar Allah, na nufan Allah subhanahu wa ta'ala da ilimin da suka tara da tarin yawan iliminsu suna nan a cikin littafai, ba abin da yake boyayye ba ne. Ya dakata akan al-Imam Abu Hanifa, bai kawo wani kissa da ya shafi al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Sufyan Thauri ba. Ya ce dalili kuwa saboda su dama sun shahara da waɗannan sifofin ƙwarai da gaske, fiye ma da shaharansu da ilimi. Da kuma sannan a cikin littafin akwai kissosinsu da dama da zai ci gaba da kawowa, shi yasa ya wadatu da waɗannan malaman uku a waɗannan jagorori a imma a cikin addini min fuqahil amsar guda uku, ya bar nasu su guda biyu saboda zai shigar da su a cikin littafinsa. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.